Dijangala 34.
Yadda kika ce haka za a yi, gimbiya. Juyawa ne ban ce komai ba, sai bathroom da na shiga tare da sakarwa kaina ruwa. Ban yi aune ba na ji mutum ya buɗe ƙofar ya shigo. Na yi saurin juya masa baya, ganin shi ma da shirin sa na wankan ya shigo. A raina na ce, Salman akwai fitina kala kala. Rungume ne ta baya yana goga ruwan a fatar jikina. Na rintsa idanuwa kamar yana gani na, ya fara magana daidai kunne na. Wai da wannan gajan na jiya shine Mas'ud ɗin da ake ta man fitina a kan shi? Na yi masa banza dan ba zan iya magana ba, duba da yadda yake wasanni da fitilun ƙirjina. Baby, jiya na ta kiran ki baki ɗauka ba, me yasa? Kin ga damuwar da na shiga kuwa? Shiru ne masa, na matso lavender shower gel ɗina na shiga wanke fuskata da shi. Hannunsa yasa ya shiga ɗauraye min fuskar yana sake tambaya ta. A gajiye na bashi amsa, gashi ya soso min inda yake kaikai, wato Mas'ud da ya yi Shukura kan babban bala'i. Abuwan yallaɓai, ya Shukura ta yi bako shine fa na ɗan jira su gama sai na taho saboda ba mu yi sallama ba. Kun san mata da miji, duk da ban wani shaƙo da shi ba sosai, sai na ji ba zan iya ɓoye masa gaskiya ba. Uwa uba duk wani janya kaina da na dinga yi a baya ina nesanta zuciya ta gare shi. Duk yawanci saboda Mas'ud ne, kafin na samu ya fita a raina, Salman ɗin ya fara maye gurbinsa saboda ƙaunar da yake zuba min. Sai na samu kaina da ɗaga masa da gaya masa duk abin da ya faru a daren jiya. Na karkare da shine wanda ka gani tare da kawu Daɗi a waje, haƙuri yake bashi saboda ya ce wallahi ba za ta aure shi ba, ya riga ya mata miji. Kyakkyawar runguma Salman ya yi min, ya zuba min ruwa a jikina yana ci gaba da goga min soso irin mai yatsun nan a jikina romantically. Ohaba, ko shine wanda na gani da Daɗi a tsaye yana ta bina da kallo? Allah sa dai bai gane ni ba. Eh, shine. Kin san Allah ni kunya ma na ji da na ga wanda muka yi takara da shi a neman aurenki, saboda dama can ba ajinki ba ne, bare kuma ya ce zai zama dama da ni a farautar zuciyarki. Kai da kai murɗiya ai ba zaɓe akai ba, kuma ko kamfen baka yi ba. Kaga kuwa shi bai bari na karasa ba, ya toshe min baki da hannunsa tare da jiyo da ni idona na kuma rintsewa. Sai kawai na ji bakinsa a cikin na ya shiga sarrafawa. Da yake daman tun dare yake son mu kasance tare, Allah ya kawo a mai shine ya fanshi abinsa yanzu. Wanka muka yi sannan muka fito tare cikin towel ɗaya. Sai da muka zo tsakiyar falon ya fara ƙoƙarin ƙwace towel ɗin baki ɗaya. Ni saurin riƙewa ina dariya, shi ma dariya yake yana kuma ja. Ki bani mana, ba ni ne babba ba, kai ne fa ki tsayawa kowa ya ɗauki ɗaya, ka ce da wannan kawai za mu yi amfani. To ni dai ba zan iya zama a haka ba babu komai ba. Yana rungume da ni ya ce, to ni a haka nake son ganin ki yanzu. Na shiga uku, don Allah takawa ka yi haƙuri. Allah ba zan iya zama haka ba. Shikenan, to ni bari na bar miki, kuma ban ce ki rufe ido ba. Ido na ne ya kai kan jallabiyar da ya cire yanzu, sai kawai na ƙwace jikina na ruga da gudu na ɗauki rigar tare da karawa. Shi kuma tsorata ya da gudun da na yi, shi yasa bai yi wani motsi ba, sai da ya ga ta zauna a bakin gado ya karasa wajen tare da durƙusawa a gabanta, ya ɗora kai saman cinyar ta yana magana cikin rauni da karyar da zuciya. Please babe, dan Allah ki daina irin wannan gurin, ki lallaba min kanki da kuma bebin cikinki. Ba ƙaramin tausayi ya bani ba, hakika na san Salman yana matuƙar suna, kuma ni ma ba zan ce ba na son sa ba saboda iya kulawa da tarairaya. Kar ka damu, ka ci gaba da yi min addu'a. Ina tea ɗina? Saman bedside ya nuna min, na hango kwaf ɗin, ba laifi ya fi na ɗazu girma saboda ya ɗaga min cinya na sa riga ya sa na shagwaɓa fuska ina cewa, to ka ɗauko min na sha. Na dago kai ya kalli inda idanuwansa masu kama da ruwa a ciki. Yadda kika ce haka zan yi, gimbiya sarauniyar zuciyar Salman bin Ali. Yana matsawa kuwa na yi saurin miƙewa ina zuwa ra yana waigowa. Dariya yi ganin yadda nake saurin saka rigar don kar ya gani, ya matso yana cewa, madam, wani dare ne je magi bai gani ba? Ina ya matsa fuska na ce, ai kuwa bai gani mutuwarsa ba. Wayyo, dina an bato min mutuwa yanzu, ina son daga gudan jini na. Tea ɗina na karɓa, duk da ya fara hucewa a haka na shanye shi tas. Na kalle shi yana da shirin na fita fada, na ce na je sashi na saboda babu wanda ya san na dawo. Ki bari ki shirya ni mana my love, amfanin me zan yi ma wajen shiryawar tunda ba iya naɗa rawani ne ba? Yana saka kayansa na ciki ya ce, idan ina kallon ki zan fi samun natsuwa har na shirya tsaf. Babu yadda zan yi, dole na koma bakin gado na zauna.
Yana gani na ya shafa fuskata tare da cewa, "Allah ya miki albarka dai." "Amin, na gode." Kek ɗin da ya kawo min ban ci ba, shi na haɗa na bawa ya ci, sannan na yi masa sallama. Bayan ya sumbaci goshi na ya fita, ni kuma na nufi sashi na da sauri dan kar ma wani ya zo ya ganni da rigar shi. Ina zuwa sashi na, kayana na nema na saka, hijabi na sanya saboda gani nake kamar ina fita za a hango cewa ina ɗauke da juna biyu. Hankali na duk yana gurin Ammi. Na fito, hadimai na suka ganni duk suka zube suna kwasar gaisuwa, zuciyoyinsu cike da tambayoyi don ba san ta ƙofar da na ba lokacin da na dawo. Gashi duk babu mai iya tambaya na a jikinsu. Zaune na tarar da ita da wasu baƙi, tana gani na ta sallame su cike da fara'a, ta nuna min gurin zama inda dama can ne kamar permanent seat ɗina idan na je. Gaishe da ita ne cike da girmamawa, ta nuna min wama, ta ce na zuba abinci. Daman ina da buƙatar, don haka na buɗe karamar na ga wainar shinkafa ce, ta yi kyau sai kamshi take yi. Plate na janyo na ɗiba tare da zuba miya wacce ta sha man shanu da tsokokin nama. Ina ci muna hira, ta tambaye ni yan uwana, na ce lafiya, suna gaishe da ita. Kallo na kawai take da alama tana son ta gano wani abun a tattare da ni, amma zuciyarta ta ki amincewa saboda ta san babu ta yadda za a yi hakan ta kasance. Kyan wayarta shine yasa ta janye idanuwanta daga kaina. Duba ta yi ta ga Salman ne, ta ɗauka ya tambaye ta ita da waye a gurin. Ta jije ya sauke ajiyar zuciya tare da sosakiya kamar yana gaban ta yace, "To dai gaya miki cewa ba ta da lafiya ko?" "A'a, sai dai ni na ga kamar hakan, me yake damunta?" Amma ba ta wayar miƙo min ta yi, na karɓa tare da ƙarawa a kunne na. Ina masa sallama cike da girmamawa har sun koyar da kai nake. "My love, ya jikinki?" "Alhamdulillah," na faɗa a taƙaice ina jujjuya wainar da na gutsuro. "Ya baki sanar da amma wannan kyakkyawan albashin ɗin ba?" Cikin tsantsar mamaki na ce, "Kai taɓi, wallahi ba zan iya ba, da nauyi. Ki gaya mata, ni ma kunyar ta nake ji, ni ma wallahi haka ba zan iya ba." "Oh my God, my teacher, sarkin kunya, ki faɗa za ta baki tukuici." "Na yafe wallahi. Shikenan, kin samu abinci kin ci ko? Ba na son kina zama da yawa, gashi baki ɗaya bace yanzu." Na sa wainar a baki ina ci. "Gashi ina ci, kai ma a kawo maka?" No, ba wa Ammi wayar. Hannu biyu na miƙa mata, sannan na juya na ci gaba da cin abincin. Shi kuma yana ta kokawa da zuciyarsa yadda zai iya sanar mata zuwan ciki jikanta. Sai da ya rufe ido sannan ya sanar mata. Sai jiwa ne amma na cewa, "Kai, alhamdulillah, masha Allah, Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Ina roƙon Allah ya nuna min zuwan sa ko zuwan ta lafiya. Allah ya tsare mana shi ya sauke ta lafiya." Kasa amsa ya a fili, sai dai a zuciyarsa ya amsa tare da katsewa. Ammi cike da zumuɗi ta nemo lambar Gwaggo tana faɗin, "Abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa." Ji kawai ne tana cewa, "Allah ya yi zaki ga jika." "I wallahi, yanzu yake gaya min wallahi ko Gwaggo." "Amin ya rabbi, amin. A ci gaba da taya mu da addu'a." To shikenan. Ai ban bari ta gama wayar nan ba na tashi na gudu saboda kunya da tabbatar rabaibaye ni. Amma kuwa dariya ce a gurin kuma ta kafa goshinta a ƙasa tana yi wa Allah godiya. Yarima Ibrahim Kal. A tsaye Kal yake da akwatunansa guda biyu, ya saƙala wata jaka a jikin hannuwan akwatin, waya ce a hannunsa. Samun waje ya zauna akan kujera ya kira lambar da ya sai da Yobo Bintuna. "Bintuna, lafiya lo, ina airport, ki taya ni da addu'a my love." Fushi kuma miƙewa yi da sauri tamkar tana wajen, domin kana iya jiyo zazzakar muryar budurwar da ke magana ta cikin wayar. Shafa kwantaccen gashin kansa yana jan ƙasar leɓensa, kallo ɗaya za ka yi masa kasan sun haɗa jini da sarki. Haƙuri ya shiga bata yana sake rage sautin muryarsa. "I'm sorry, sorry honey, ban san fushin me ake da ni ba. Da fatan dai kin haƙura." "Masha Allah, godiya nake. Take care my love." Katse kiran yana murmushi a hankali ya ce, "Kai mata sai asalo, dole na je na bada haƙuri." Wani kiran ne ya sake shigowa, jikinsa na rawa ya ɗauka sahibar ce, sai kuma ya ga sarki ne, ɗauka yi da sauri ya gyaɗa shi cikin girmamawa. Salman ɗin ma ya bashi amsa cikin kulawa, "Ya su Amma da Abdullah, kowa lafiya lau, ka taho kuwa? Yi saura mintuna kaɗan ina airport. Ai na kira an ji busy kana ta waya." Shafa sajen sai yana dariya, "Da wani ne ko dai da dakta ɗin nan da na ga ita ce a fuskar wayanka?" Dariya Kal ya shiga shafa kiya, kunya duk ta kama shi. "A yi haƙuri yallaɓai, tuba nake." "A ba komai, Allah ya sanya alkhairi, idan ka dawo komai ya daidaita sai a yi bikin a huta ko."
Daɗi ya kama Kalda har sai da ya kasa ɓoye murna, sai yi wa sarki godiya. Yanzu a ina zaka sauka kenan? Zan sauka Abuja yallaɓai, wajen dakta. Nan ma Kala ya shiru yana dariya a hankali kafin ya ce, nawa zan yi submitting wasu takardu ma. To Allah ya dawo da kai lafiya Kal, Allah ya ba mu nasara ya ɗora mu akan maƙiyanmu. Sallama suka yi, Kal yayi hanyar departure, zuciyarsa ɗauke da addu'ar Allah ya sa ya koma a sa'a. Gimbiya Khadija. Kwance nake akan gado, hawowa ta kenan daga ƙasa domin Amma ta ce na daina zuriyar zuwa tashinta tunda yanzu ba ni kaɗai bace. Ajiyar zuciya na soke, fuskata na kumshe da murmushi. Ƙaunar da Salman da Amma ke min yanzu ta ƙara ninkuwa. Wata irin tarairaya suke min yanzu, babu abin da na nema na rasa a duniya sai rashin iyaye, wanda suka kawo daɗi su Ammu suna iyakar ƙoƙarin su wajen maye gurbin su. Ni yanzu da za a ƙwace komai nawa a dawo min da su sai na fi farin ciki. Kwakwar manja ta da ke gefe na janyo na shiga ci hankali kwance ina lashe yatsuna. Cikin haka sai ga Salman ya shigo sanye cikin jallabiya. Zaujaci maman unborn. Zama ya a gefe na yana kallo na cike da tattali. Na'am zaujaci, ti ne ko kunu? Dariya ya kyalkyale da ita yana shafa gefen fuskata. Kunu ne amma ta bayar a kawo miki kunun gyaɗa. Yunkura ne zan miƙe hanzarin cire ni. Na haƙuri tawon, idan kika tashe shi yana bacci ba ki dinga yi a hankali. Na kalli shamalallen cikin nawa ina dariya. O ni isa to ni dai yunwa nake ji ai. Na faɗa ina turo baki gaba cike da shagwaba. Zuba min kunun yayi a kofi ya jinginar da ni a kirjinsa yana kafa min kwaf ɗin akan bakina. Ungo a sha lafiya. Gani ne zai bata min lokaci na karɓa kofin na kafa kaina na shanye. Sai da na sha sau uku sannan na ji ya ishe ni. Na wanko bakina na dawo kusa da shi na zauna. Allah sarki Amina, ni fa ni ba naki ba ne. Hannuwa na biyu na sa tafukan na rufe fuskata, kunya ta kama ni. Amince akwai kirki. Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin ya rabbi. A hankali ya sumbaci tafin hannuna yana sake riƙe ni sosai tamkar za a ƙwace ni. Cikin ruɗe ya shiga ce mu, na faɗa miki wani abun farin cikin. Da sauri na gyaɗa kai ina kallon ƙwayar cikin idanuwansa wanda nake samun natsuwa sosai a duk sanda na kalle ta. Kal wato Yarima Ibrahim ya farfaɗo daga sihirin kafewar da aka yi masa a Koriya, and alhamdulillah hankalinsa ya dawo jikinsa. Zancen da nake miki ma ya kusa shigowa ƙasar nan. Ban san sanda wasu zababan hawaye suka shiga reto min ba. No kuka, subhanallah, me na miki zaujati? A hankali na girgiza kaina na sa hannuna na riƙo nasa ina murmushi. Kukan farin ciki ne mijina, kukan daɗi ne kawai. A'a, shin Amma tana da masaniya kuwa? A'a, tukunna dai akwai lokacin da muka gama tsara komai. Kin san dawowar kalmar masarautar nan akwai rugun tsumi ba, saboda love kina jin yadda kai ne alamun ina sauraron sa cikin natsuwa ya ci gaba da cewa saboda sun ɗauka har yanzu ban san matsayin Kal ba a wajena. Sun ɗauka har yanzu Kal na can yadda suka kafe shi, kuma sun ɗauka har yanzu an muna cikin ƙangin rayuwa na rashin mu a kusa da ita. Na ɗago da sauri ina kallon sa ya kiɗa kai cikin tabbatarwa. Ke haske ce a cikin rayuwata matata. Na gaya miki ke ce mahaɗin rayuwar Salman bin Ali. Yanzu idan suka nemi kashe ni fa, kar ki damu, da yardar Allah babu abin da zai faru da ke da abin da ke cikin ki, domin mun dogara da Allah, shi ɗin mabuwayi ne kuma gagara misali. Sai abu na biyu, Dr. Fiddo za ta dinga zuwa kullum tana duba lafiyar jikinki, sannan za a kawo amintattun hadimai da za su dinga kula da ke, motsinki, baccinki, shawagi, abinci, anything din. Kada ki manta kina da ni kuma ga Ammi. Ai miji matata ke yar gata ce gaba da baya. Ne murmushin da haƙorana suka bayyana duk wada ƙasan zuciyata dan kare yake da fargaba sosai. Hannuna na sa akan marata ina shafa wajen a hankali, wani irin sanyi na ji yana ratsa ni. Cike da ƙarfin gwiwa na ce, Allah ya taimake mu, Allah ya kare mu da kariyarsa mungun ji da mungun gani. Allah ya kiyaye, amin matata, Allah ya miki albarka. Ya ƙara miki sona a zuciyarki tunda ni dai duk minti son ki kowa yake a cikin zuciyata. Ban bari ya ƙarasa ba, na sauran haɗa bakunan mu waje ɗaya. Ni kaina na yi mamakin hakan da na yi, amma na tabbata hakan shine kaɗai zai iya bashi amsar tambayarsa. Sai da na tabbatar ya gamu sannan na zare bakina a hankali, ido cikin ido na kalle shi. Wa ya gaya maka ba na ƙaunar ka? Ka cire duk wani waswasi da ke tasiri a zuciyarka. Ni Khadija daga rana irin ta na mallaka maka zuciyata da gangar jikina, sai yadda ka yi da su. Ina ƙaunar ka ƙauna mara gaurayi.
Domin insha Allah ni Khadija da shan Allah ce, na tsallake tarko kala-kala na rayuwa, saboda haka da yardar Allah sai na zama wa maƙiyanmu kibiyar ajali, kai dai ka zuba idanuwa. Numshi idanu Salman yayi ya buɗe su a kaina yana wani irin sataddan murmushi. Na yadda my love, na kuma tabbatar kafin wata ɗayan da na ƙiyasta ta cika a game ɗinmu da ke, to tabbas ƙaunar za ta nanku fiye da ta yau. Murmushi ne ni ma na shagala da kallon kyakkyawar fuskarsa. Tabbas ko mijina, insha Allah lokacin na san ka gama da ni. Na gama dilmiyewa a cikin kogin ƙaunarka. Kalli tun yanzu ma bare nan gaba ko ya kace. Lalle na cancanci kyauta daga wajen Gimbiya. Tabbas ko ka cancanta, amma haƙuri za ka yi ka tashi ka shirya zuwa zaman fada. Hannuna ya kai wa sumba mai matuƙar ratsa jiki da ɓargo. Ai gaba ɗaya Gimbiya kin mai da Salman tamkar ba sarki ba. Ni fa gaba ɗaya manta ma nake yi da wata sarauta idan har ina gaban ki. Barin a ce yadda muke ɗin nan jikinki na gogar nawa. Ya ƙarashe maganar yana ƙoƙarin ɗage rigata. Dariya ne kawai na kamo hannunsa na sumbata a hankali. Mijina, na amma matata, ka yi haƙuri ka tashi ka tafi don Allah kaji. Zan sa Waziri fa ya zauna. Zan ce ban da lafiya, yanzu zan sa a yi min iso da shi. A aka tashi ka tafi. Yanzu haka zan tafi ba abin da zan ɗan samu. Miƙe ne na riƙo hannunsa ya tashi tsaye shi ma. Mu je na shirya ka ka tafi kaji. Gyaɗa kai yayi, hannu cikin hannu muka koma ɗakin sa, na shiga fito masa da duk abubuwan da zai saka. Kaga ɗawisu sarkin ado na wanda kwalliyar ka ala aka halicce ka mijina. Taka a hankali lu'ulu'a abin san kowace mace, amma fa sai dai su yi haƙuri domin wannan lu'ulu'un nawa ne ni kaɗai. Ko Shahida sai ta kama kanta. Murmushi na ga yayi ya sake tallabo ni yana kisan kan hanci na. Na sunkuya a hankali ina feffesa masa turare a jikin kayansa. Kaga katangar zinari mijina, majinginan mace. An gaishe da sarkin sarakuna mai basanna ba tsarin jikinka da hankalinka na shugaba mai shugabantar masu rauni. Takawar ka ɗaiɗai ranka ya daɗe mai dogon zamani. Sun buga sun barka, ya za su yi da kai? Waye isa ya amsa balle har ya amshi? Kai ka iya, kai za ka yi ranka, kai ne gaba muna biyu na wajena. Allah ya dawo min da kai lafiya. Na ƙara shi ina zura masa gilas ɗinsa cikin idanuwansa. Lallai Salman an yi kyakkyawan sarki mai kyakkyawar halayya. Matata, na biya ki da kaina, ruhina da kalbina, na biya ki da amanata da duk wani sirrina. Ke ce ƙofar mabuɗin alkhairi na, kuma ke ce katangar mahallakar maƙiyana. Haƙiƙa ke kika cika Salman ibn Ali ya zama cikakken sarki mai cikakken iko. Na yi saurin rigo hannuwansa na juya muna fuskantar juna. Kalamanka sun yi tsauri, kar ki ƙarasa rabin raina, nan gaba kaɗan za ki tabbatar da hakan. Amma kafin sannan dole na baki ladan kirarin nan. Ɗauka ta yi a hannu ya kai ni ɗakin da nake ɗazu ya kwantar da ni, ya janyo bargo ya lulluɓe ƙafafuwana. Ya zauna a gefe hannunsa cikin nawa. Matata, ina ƙaunar ki sosai, zan tafi da sai na dawo, a mana addu'a. Ƙarasa yana rungume ni kamar wadda za a ɗauke a gudu. Cikin muryar lallashi ina shafa gadon bayansa na ce, Allah ya kare man kai, ya dawo min da kai lafiya. Da ƙyar na iya yage shi a jikina kamar wani cingam ya sauka ta sashin sa, hannunsa riƙe da rawanin da za a naɗa masa fada. Sai da Salman ya zauna dogaransa suka kare shi, sannan sannan a hankali yan zaman fadar sarki su ma ɗaya bayan ɗaya suna shigowa, ana faɗin sunayensu sai su zube su rusuna su kwashi gaisuwa, sannan su zazzauna gefe da gefe. Kallon dukkaninsu yake ta cikin baƙin gilashin da ke idanuwansa, amma gangar jikinsa ce kawai a fada. Gaba ɗaya zuciyarsa da tunaninsa na ga Khadija da ke sashinta tana bacci. Haka dai zaman na fada ya kasance, wannan rukunin su zo su kawo kokensu, su zo neman tallafi. Sai sabbin tsare-tsare da masarauta za ta kawo, wanda zaman ya kasance daga sarki sai manyan 'yan majalisarsa. Cikin haka Yarima Abdulkadir ya shiga yana ta bubbugawa, sai kirari dogarai suke masa. Ya baza babbar riga da tulin rawani a kansa. Gaishe ka Yariman Abdulkadir, gyara kintsi da kyau, cewar wasu dogarai daga bayansa. Wamba ya murmusa yana nuna masa kusa da shi. Abdulkadir ya zauna, dogari na ci gaba da masa kirari. An gaida Yarima Abdulkadir dan sarki jikan sarki, kaga hakimin waje mai girma makaman musannafas. Sallamar dogaran sarkin ƙofa ya aka bar fada daga sarki sai manyan 'yan majalisar sa, kowa yana kawo tasa matsalar har aka zo kan Abdulkadir. Fuskar nan tasa ba rahama, sai dai duk kwarjininsa sarki ya dame shi ya shanye. Cikin kasaita da isa ya fara magana. Ran sarki ya daɗe, sallah na daɗa karatuwa kuma dawakan yanki na duk sun jigata, ba za su yi abin arziki ba wannan sallar, shine nake so a sa ma'aji ya ba da isassun kuɗi.
Da za a siyo wasu ba sai an dinga wahalar hawowa ba. Saboda wannan sallar na shirya gasar sukuwa da za a yi da masarautar kudu, a haɗa da kuɗin abincin dawakan da kayan kwalliyarsu. Salman ya yi murmushi kawai ta cikin rawaninsa, kowa ya tsaya jin abin da zai tofa. Samun kansa ya cikin ƙarfin gwiwa ya ce, kuɗin wajen waziri maƙudai na sa gaba ɗaya a baka da su mana ya koyi hidimar biki, wanda na tabbata har yanzu akwai sauransa a wajenka. Abdulkadir ya girgiza kai yana sake baɗa rigarsa. Wannan kuɗin kamar yadda ka umarta kuɗin biki ne, kuma amfanin su ya ƙare. Tuntuni suka ƙare, ga ma'aji nan a gefe, so nake ka bashi dama yanzu ya bada kuɗin. Waziri da ke gefe ya shiru, Salman ya gyaran murya kafin ya sake cewa, asusun masarauta ya yi ƙasa makama. Ka daɗa haƙuri zuwa shagalin sallar gaba. Zan sa a hawo da wakai masu inganci, ko ya kace waziri? Waziri ya gyaɗa kai kafin cikin gaskata abin da sarki ya faɗa ya ce, haka ne ranka ya daɗe, sai a hawo da wakan masu kyau. Wani tsaki Abdulkadir ya yana kallon waziri da alamun tsabar ɓacin rai ya mamanta inda yake. To mai saurari, kada ku manta ku danna mana subscribe.